Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bar ma zuciyata kashi na 13. Bayan kwana 2, Dije ce na hango ta sha kwalliya kamar za ta gurin fati. Ta nufi part ɗin kuma Gimbiya Naja'atu tana shiga, ta ga ba kowa a falon sai ta murmushi. Ta nufi kicin ɗin don ɗauko ruwa, nan kuma ta ɗauko ruwan mai sanyi ma a firij. Ta fara sha kuma hango wani abu da ta yi a saman firij ɗin. Ta kai hannu ta ɗauko ta buɗe ta kai bakinta. Ta ɗanɗana, jin kuma zaƙi ya sa ta yi murmushi. Ta ce, "Shegiya Naja'atu, har wani abu mai daɗi ake ajiyewa a nan don kar ta san kowa? To Allah ya kama ki, sai na shanye shi duka maga kuma ta mai rowa." Nan ta shanye shi tas tare kuma da aje robar ta fito falo ta zauna tare da share bakinta. Tana zama bata jima ba sai kuma ga Naja'atun ta fito. Cikin shiga ta alfarma, kallon Dije ta yi ta kuma yatsina fuska tare da cewa, "Me kuma ya kawo ki part ɗina? Ai dai na ga part ɗin ɗan uwana ne ko da zaki wani ce min kuma me ya kawo ni?" Cingom Naja'atu ta ɗauka za ta kuma jefa a baki, Dije ɗin ta ce, "Ni ina nawa da zaki ci da za ki ke kaɗai? Kurowa dai ba kyau." Jefa kayanta baki ta yi tare kuma da cewa, "An hana ki ɗin, ki je ɗan uwan naki ya baki mana. Ko kin mance ne kina da ɗan uwa ne?" Murguɗawa Naja'atu baki ta yi tare da cewa, "Allah sai na faɗa wa yaya kin zage sa kuma kin ce masa shi ɗin wai banza. Bari na je na faɗa masa." Ta ƙarasa tare da kuma miƙewa, kallonta Naja'atun ta yi tare da cewa, "Yauwa yauwa, wa na kama?" Jin abin da Naja'atu ɗin ce ta ce ne ya sa Dije kwasa a guje ta bar part ɗin. Dariya Naja'atu ta yi tare da cewa, "Da ni zaki iskancin banza kenan? Da kin tsaya kam da sai na zauna kanki, shegiya mara kunya kawai." Dije na shiga part ɗin nasu ta zube akan kujera tana ta haki. Tashi ta ta ɗauko ruwa a firij ta sha, ta ajiye robar kuma akan center table, ta koma kan one seater ɗin ta zauna. Bata daɗe ba kam da zama ta ji wani baƙon yanayi wanda kuma bata taɓa ji ba. Miƙewa ta yi zaune zumbar tare da kuma cewa, "Wayyo ni Dije, me ke damuna haka kuma?" Ji ta yi kamar ta yi fitsari. Da sauri ta kwala ƙara. Crown Prince da ke ɗaki kuma ya tashi ya fito, tunaninsa ma wani abin ne ya same ta. Yana zuwa ya ganta akan kujera sai kuka take yi. Baby Aisha da ke shigowa kuma da gudu ta ruga tare da cewa, "Antina, me ya same ki?" Ta ƙarashe tare da sakin kukan ita ma. Rungume hannu yayi don kuma ba ƙaramin burge sa soyayya da ke tsakankanin Dije da bebinsa suke ba. Ƙarasowa ya inda kuma suke ɗin rungume inda suke rungume da juna suna kuka, ya ce, "Me ya same ki, Dije?" Khadija tsayawa ta da kukan da take yi ne tare da cewa, "Shikenan, rayuwata ta zo ƙarshe. Garin kwaɗayi na na sha wa kaina abin da zai halaka ni." "A ina kika sha abin da kike magana ɗin?" "A kicin ɗin Anty Naja'atu yake saman firij." "Okay, bari na zo." Nan fita cikin kuma sauri ya shiga part ɗin Gimbiya Naja'atin, ya duba saman firij ɗin ya ga roba ce a ajiye. Ya ɗauka ya buɗe ya shinshina. Murmushi ya tare da cewa, "Gaskiya Khadija akwai kwaɗayi. Wannan kuma ai maganin mata ne." Murmushi ya sannan ya saka roba a kwandon shara ya fita. Cikin sauri Naja'atin da ke fitowa ta taɓa baki tare da cewa, "Komai kuma ya kai ka kicin? Oho, ko ma dai menene dai kai ka sani." Ta wuce ta zauna abinta. Yana komawa ya ga idanun Dije duk sun yi jaga kuma wani irin feeling da ke taso mata. Sai wani mammatsa kafafuwa take. Ita ko Baby Aisha sai cewa take yi, "Sannu antina, ko na je na faɗa ma small daddy baki da lafiya ne?" Murmushi Crown Prince ɗin yayi tare da cewa, "Baby, kar ki faɗa wa kowa bata da lafiya. Ki je ki cewa Inna Talatuwa ta haɗo mini tea da kuma lemun tsami ki kawo min. Ina jiran ki, kin ji baby na?" "Yauwa daddy na." Ta ruga da gudunta ta nufi part ɗin mamma. Kallon Dije da ke ta zara ido yayi tare da kuma sakar mata wani murmushi, ya matsa kusa da ita tare da saka hannu ya rungume ta. Wata uwar ajiyar zuciya Dije ta saki. Shi ko Crown Prince ɗin a ɓoye ya saki tashi, kallon ta kuma yi tare da cewa, "Da na rungume ki, me kika ji a jikinki?" Ƙara shigewa jikin nasa ta ƙara yi tare da cewa, "Daɗi na ji." Ta faɗa da kuma muryarta da take ƙara narka masa da zuciya. Murmushi gefen baki ya tare da kuma ƙara matse ta a jikinsa kam kamar wani zai ƙwace masa ita. Lafewa ta ƙara yi kamar kuma wata 'yar baby a jikinsa. Shi ko Crown Prince a zuciyarsa cewa yake, "Da ma za mu dawwama a haka, da na fi kowa farin ciki. Da na fi kowa farin ciki da hakan. Ya Allah, ka dube ni da idon rahama, ka mallaka min abar begena."
Yana wannan tunanin ne kuma ya ji Dije da sauri ta zame jikinta a nasa. Saurin kallon ta yayi tare da cewa, "Kin ji sauƙi kenan?" Ya faɗa tare da kafe ta da sexy eyes ɗinsa masu ƙara kashe mata jiki. Carab idanun nasu suka sarƙe cikin na juna. Ji yayi wani irin uban feeling na taso masa. Ji yake ma kamar ya je ya rungume ta ko ya samu ma sauƙin da yake ji. Bangaren Dije ma kuma hakan ce ta kasance da ita. Domin kuma ita ji take ma kamar ta rungume sa ƙasa ta yi ta runguma sa ƙasa ta yi da kan ta yi da kan ƙasa ta yi da kanta tare da cewa, "Bai daina ba, ba kai ne dai ka ce idan mutum ya kama ko da hannuna ba ne zan yi ciki? To gashi kuma yanzu kai kuma ka rungume ni, shikenan ya ɗirka min ciki, na shiga uku na. Ni Dije da wanne kuma zan ji, da wannan wuyar da nake ciki ko da kuma ɗirka min ciki da kai?" Bata ƙarasa ba kam ta ji ya wani rungume ta. Okay, bata ƙarasa ba ta ji ya wani rungume ta, bata ƙara kuma tsinkewa ba ma da al'amarin nasa ba, sai ji ta yi bakinsa a nata. Nan fa ya fara kissing ɗinta har kuma sai da kuma ya ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa, sannan ya yi maza ya sake ta ya zauna tare da harɗe ƙafarsa ɗaya kan ɗaya kamar bai san ma komai ba. Dije ko ƙasa ta yi da kuma kanta kamar wata munafuka. A zuciyarta tana mai cewa, "Allah ya isa Naja'atu, Allah ba zan haƙura ba sai na rama, gashi nan kam kin ja mijinki ya ɗirka min ciki, Allah ko ba zan yadda ba." Ƙarasuwa Baby Aisha ta tare da kuma kuyanga a bayanta. Sai da kuyangar ta gaida shi sannan kuma ta ajiye cup ɗin akan tebur ɗin. Ko kallon kuyangar bai yi ba ya ce, "Kya iya fita. Na gode sarki na sarkin gobe." Nan ta tafi ta bar su kuma kallon Baby Aisha ɗin ya tare da cewa, "Ki je ku yi hira da Inna Talatuwa, ni ma kuma gani nan fitowa, sai mu je mu yi basketball ko baby na, sai mu bar kuma anti ta yi barci ko?" "To daddy na, kafin kuma mu dawo anti na ɗin ta ji sauƙi ko?" "Eh baby." Nan ta tafi tana kuma tsalle abinta. Sata kallon Dije ya ga sai wani mammatsa kafa take. Ya yi murmushin gefen baki ya ce, "Ki ɗauka ki sha, za ki samu relief." Shiru ta ganin haka ya sanya ya yi murmushi tare da cewa, "Tunda dai ba za ki sha ba, bari in zo ne maki cikin gasken, kin ga ai dole." Kasa ƙarasawa ya jin kuma zai yi katobara ne. Dije ko na jin haka da sauri ta ɗauki tea ɗin ta fara sha. Dariya ta so ba su maganin yadda take sha kamar mai shan magani. Gashi sai gumi take. Ɗaukar jaridar da ke kan center table ɗin yayi tare da yin kamar yana karatu, nan ko hankalinsa yana kanta. Ganin yana karatun jarida a hakan ya bata dama ta buɗe ciki ta kuma shanye tea ɗin duka. Tas tana kuma gamawa ya miƙe ya fita. Bai jima ba ya dawo. Dije kam barci ya ɗauke ta. Ya ɗan fara ɗaukar ta, amma kuma masifar take ji ne a jikinta ne ya hana ta ta yi baccin. Ta kalle sa, gani ta kuma ya zauna tare da ɓare allura. Ya haɗa ya tashi kuma ya koma kujerar da take kwance ɗin. Kai oke kwance kai. Nan fa hankalin Dije ɗin ya matuƙar tashi, cikin kuma muryar kuka ta ce, "Don Allah kar ka yi min allura, wallahi ba na so, ka tambayi Inna Talatuwa ka ji." Tausayi ya ji ta basa, cikin muryar lallashi ce, "Khadija, ki yi haƙuri, idan ba a yi miki ba fa ba za ki samu sauƙi ba, matuƙar dai ba kuma." Sai kuma ya yi shiru. Sai kuma ya yi wani iri ta ji kuma mararta ta yi mata, da sauri ta ce, "Yaya, ka yi min, ka yi mini." Ta ƙarasa magana kamar wata zararra. A hankali ya mata allurar da yayin da kuma ita kuma garin jin zafi ta rungume sa ta mau. Yana gama mata ta hau masa kukan shagwabar da kuma ya zame mata ma jiki. Jiya kawai yana sha'awar su zauna a haka. Nan shi ma ya rungume ta ya shagala kuma da kallon beauty face ɗinta da ta yi ɗan ja, ya shiga kuma duniyar tunani. Yana cikin tunani ne ya ji saukan numfashinta, alamar ma ta daɗe da yin bacci. Murmushi ya yi tare da ɗaukar ta cak ya kai ta bedroom ɗinsu. Ya kuma kwantar da ita kan gadonta. Ya kuma lulluɓa mata blanket tare kuma sakar mata wani hot kiss a goshi. Ya ce, "I love you, my prince. Har kuma har abada ba zan daina son ki ba." Ya juya ya fara tafiya kuma ji ya yi ta riƙe hannunsa. Ji ya yi kuma gabansa ya faɗi. Ya yi saurin waigawa, gani kuma ya baccin take yi. Ta lakaɗan fuskarta ta yi wani oki fuskarta ta yi wani irin fayau, ga kuma dogon gashinta ya baje akan filo, wani kuma ya liƙe mata a gefen wuyanta. Murmushi ya tare da matsawa kusa da ita ɗin ya zauna saitin fuskarta ya gyara mata gashin nata. Ya yi murmushi kuma nan ya ji ya fara yin tari. Ya yi maza ya ɗauko handkerchief ɗinsa a hannu a aljihunsa ya goge Ya zame hannunsa a hankali tare da fita, bai kuma dibe ta ba. Ya dawo hannunsa ɗauke da kuma wani ƙaramin kit, ya zauna gefen bed ɗin da take kwance ɗin, ya buɗe kit ɗin, ya ɗauko wani farin handkerchief tas, sai ya fara yin tarin kamar kuma kamar me, inda kuma ya shiga zubar da jini ta hanci da ta baki. Tara handkerchief ɗin yayi tare kuma da share bakinsa, ya ɗauko wani tsinken rubutu ya fara dangwalar jinin, ya kuma fara rubutu a jikin handkerchief ɗin nan da ya ɗauko cikin kit ɗin nan, ya rubuta kamar haka: "I love you, my prince, ina da damuwa amma." Ya kudindine handkerchief ɗin ya saka a cikin kit ɗin tare da aje sa kan locker da take kusa da ita da kuma rose flower, ya juya ya fara tafiya. Sai da ya je bakin ƙofa ne ya waiga, ya sakar mata murmushi, ya ce, "Son ki ne zai yi ajali na, Khadija. Ina maki son da ban taɓa yi ma wata ɗiya mace ba, bana tunanin kuma iya rayuwata ba ke ba." Ya juya ya fita cikin sauri. Ɗakin sai ya shiga tare da zama kan bed, ya fara kuma sambatinsa yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. A hankali take buɗe idanunta har ta ware su akan wannan haɗaɗɗen kit ɗin mai ɗaukar ido, ga kuma rose flower a gefensa. Da sauri ta miƙe zaune tare kuma da kai hannunta ta ɗauka, tana kuma sakin wani smile. Rose flower ɗin ta kai hancinta, inda kuma ta ji wani uban ƙamshi ya daki hancinta. Limshe idanuwa ta yi tare da cewa, "Allah sarki mai Lamiɗo na, surprising ɗina yayi kenan ko ya faɗa min kuma ni ma ko ba zan kuma buɗa ba sai ranar ɗaurin aurenmu, ni ma na yi masa surprise." Nan ta ɗauka ta je kuma cikin wardrobe ta ɓoye, sannan ta wuce toilet ta yi wanka. Ɗauro alwala ta yi, ta tada sallah, tana kuma idarwa ta koma kan bed ɗin ta zauna tare da jingina jikin gadon. Ta lumshe ido, ba kuma abin take gani sai condition ɗinsu na ɗazu. Ta tsaki kuma ta yi tare da cewa, kuma ni ko me ke damuna haka? Nan dai ta surutanta ita kaɗai. Shirye-shirye ake ta yi domin kuma baki har sun ma fara isowa jihar Kano. Duk inda ka duba a cikin babban masarautar mutane ne, saboda gobe naɗin sarauta da kuma ɗaurin auren ɗan sarki Lamiɗo. Dije na hango sai ƙyalli take yi saboda gyaran da mamma ta sa aka yi mata, domin kuwa tun daga Maiduguri ta ɗauko wata shahararriyar mai gyara don ta gyara mata ɗiyar tata. Zaune take kusa da ita suna kuma sallama su, murmushin mamma ne ta yi. Murmushin mamma ne ta yi ta tare kuma da cewa, "Khadija, ki yi abin da na faɗa maki, kin ji? Kar ki wasa, kin ji ko? Dan kin san gobe ana ɗaura aure, za mu taho da ke, saboda kin san za a yi shagulgula gidan sarauta. Bayan ɗaurin auren kuma kin ga naɗin sarauta da za a yi. Talatuwa kuma don Allah a shirya ta da wuri, kin ji ko?" Mamma ta ƙarasa maganar tata da kallon Inna Talatuwa. "To Hajiya, insha Allahu za mu shirya da wuri." Don suka tafi har sun je kuma shiga mota ɗin, Dije ta tsaya tare da cewa, "Inna, bari ina zuwa." Me kuma zaki yi, Khadija? "Mantuwa nai." "To ki yi sauri, kin ji? Kin san dai yau kamu ko?" Ta waiga kenan ta fara tafiya, ta hango Lamido na tahowa gurin su. Dan matsawa ta ita ma kuma ta ƙarasawa yayi tare kuma cewa, "Mai kadi na, kin ga kwana biyu ba ma haɗuwa ko? Wallahi abubuwa ne suka sha min kai. Bana zama na yi nan, bana zama na yi nan na yi can, shi ya sanya ma. Ki yi haƙuri, kin ji kadi na?" Cuno masa ɗan ƙaramin bakinta ta yi tare kuma da cewa, "Ai ni fushi ma nake yi da kai. A ce kwana biyu ban ganka ba, baka ganni ba, kuma shikenan zaka wani ce min kuma wai uzuri ne ya riƙe ka. Shi uzurin wani irin uzuri ne da har ya iya ma hana ni ganin ka, mai Lamido?" "To ba tuba nake yi, kadina, dan dai ka san ba zan iya fushi da kai ba ne ba, shi ya sanya kake mini haka." Ta ƙarasa da cike da shagwabarta. Murmushi Lamiɗo yayi tare da cewa, "Ni ma haka, mai gimbiyata, ni dai ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Murmushi ta tare da cewa, "To na haƙura," ta faɗa tare kuma da yin fari da murmushi. Lamiɗo ya yi tare da kuma cewa, "Okay." Ta faɗa ne tare da fari da murmushi tare da fari. Murmushi Lamiɗo ya yi tare da cewa, "Kin san kuwa yanda nake ji kuwa in kika yi min wannan farin naki zaka fara ko? To ni ba to ni okay zaka fara ko? To ni na tafi tunda dai zaka fara zancen naka. Sorry tawan, na daina. Yanzu tafiyar za ku yi ne?" "Eh." "To Allah ya kiyaye hanya, mai kadi, sai mun zo ɗin." "To shikenan, mai Lamiɗo na, sai gobe." "To na ba direba saƙo ya baki, karki kuma buɗa har sai na zo gobe." "To shikenan, mai Lamiɗo."
Nan suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta juya ta tafi part ɗinsu. Tana shiga kam ta buɗe ɗakin nasu, ta ɗauko wannan kit ɗin ta riƙe a hannunta ta fara tafiya. Ji ta yi kawai tana son kuma ganin Crown Prince. Ta juya ta koma daidai setin ƙofar ɗakin nasa, ta yi kamar za ta murɗa handle ɗin ƙofar, sai kuma ta fasa. Ta juya ta fara tafiya, ji ta kuma ta kasa ɗaga ƙafarta. Zuciyarta na azalzalata da ta gansa ta juya ɗin. Ta juya again ta buɗe a hankali. Wani daɗin ƙamshin turarenta ne ya kuma daki hancinta. Turaren ya daki hancinta. Ta lumshe ido ta buɗe, gani ta kuma ba kowa a ɗakin sai ƙarar ruwa da take ji a toilet. Murmushi ta yi tare da kuma mai da ƙofar ta rufe. Ta juya ta fara tafiya, har ta je kuma shiga mota ta ji an ce, "Antina." Waigowa ta tare da cewa, "Baby na." Ta tsuguna tare da kuma buɗe mata hannuwanta, da gudu ta faɗa jikin nata ta ce, "Antina, mama ta ce wai a tafi da ni gobe, in sun zo masa sai su taho da ni." Murmushi Dijan ta ce da ita, "Tam, shikenan baby na." To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.